Za a yi, ka so ko baka so ba. To kakka bari a kai ka rayuwarka baka yi ma addinin musulunci komi na hidima ba. In an tambaye ka me kai ma musulunci, ya kamata ka zamanto kana da wata amsa da zaka bada. Kowanne daga cikin mu ya tuna, ya tsaya, ya diba, ya gani wani aiki yake ma musulunci. Gidanka dai kana da aikin da ka kai mai, kana biyan wuta, kana biyan ruwa, kana biyan haya. To musulunci wani irin aiki kake mai? Tambaya ce, kowa shi tsaya shi baka ne amsa. Me kake ma musulunci? Wace hidima kake ma musulunci? Matsayinka na musulmi, wace gudunmuwa kake ba addinin Allah rayuwarka? In babu, to ka yi ƙoƙari ka samu wata hidima da za ka yi ma addinin Allah kahin a kai ka cikin makabarta, kahin a kai ka kabari. In babu, in baka da, in kuma akwai, yi ƙoƙari ka ƙara. In akwai abin da kake ma musulunci, yi ƙoƙari ka ƙara. In kuma babu, wallahi ka yi ƙoƙari ka samu wani abu da kake ma musulunci da musulunci ke amfanuwa da kai kafin ka koma ma Allah. Dan ko mutumin da ya aikin ƙwarai sai ya yi cizon yatsa gaban Allah, ina ma a ce ya ƙara. Duk wanda ya aikin ƙwarai ya samu aljanna, sai ya yi inda ya sani da ya ƙara abin da ya a nan duniya. To me kake tsammani da wanda bai yi ba? Ka zo duniya ba kai ma musulunci komi ba, iyaka ka dai ka yi sallah, ka yi azumi, ya yi kiran sallah ka zo ka yi sallah, ka sanin da ka yi. Mu yi aikin ƙwarai.